Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutunci Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Su ne a gaba, ƙawayen a bayansu. Tunda suka doso wajen, wani irin fitinannen ƙamshi mai taɓa zuciya ya fara ziyartar su, wanda dukkaninsu sai da suka lumshe ido tare da ajiyar zuciya, inda masu raguwar zuciya tuni suka fara lulawa har duniyar shauƙi. Wata da ake cewa Maryam ta yi dariya ta ce, lallai aikin takwarata ya fara aiki. Kalli yadda gabaki ɗaya zaratan mazaje suka ruɗe sun zubo muku na mujiya. Ta yi magana tana kallon amaren da suke lulluɓe da wani haɗaɗɗen net wanda bai hana su ga komai ba. Jamila ta ce, kai Maryam, wace kuma takwara? Dariya Maryam ta ce, Maman Yusuf mai kayan mata mana, ai wallahi na jima ban ga gyaran amare irin wannan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci duk sun canza, sai wani shauƙi suke yi, ga wani fitinannen ƙamshin da ni kaina tafiyar da ni yake, bare kuma waɗanda aka yi wa. Saratu ta ce, ai wallahi matar ƙarshe ce, kin san ita ta yi wa Anty Salma gyara lokacin aurenta. Ai wallahi ba ki gani ba Yaya Salman yanda ya rikice a kanta kamar zai haɗiye ta, har a gabanmu baya jin kunyar maƙale mata. Sai mu ne muka haƙura da zuwa gidan, sannan kayanta ga su da arha sosai, sam ba su da tsada. Ƙarasowar da suka yi kusa da samarin ne ya dakatar da maganar da suke yi. Nan fa abokanan ango suka yi musu cas suna zolayar su. Ana wasa da dariya kafin daga baya aka umarce su da su shiga mota. Motoci ne na alfarma guda huɗu iri ɗaya wanda kyauta ce daga Dad ɗin Siraj ya yi musu. Nan aka umarci kowacce ta shiga mota ita da angonta, ai kuwa kamar jira Abdulrashid da Abdulrahim suke. Jiki na rawa suka kama hannun amarensu suka shige mota. Yayin da Amra ta tsare Siraj da mayen kallonta. Ganin hakan ya sa ya murmushi ya je ya kama hannunta, ita ma suka shige motarsu. Yayin da aka bar Hudriya da Abdulharis nan tsaye. Ganin hakan ya sa Abdulharis yin tsaki ya juya ya shigewar shi mota. Ganin hakan ya sa wasu hawaye masu zafi suka cicciko a idon Hudriya. Wato sai ya nuna wa kowa cewa manna mishi ita aka yi, ba son ta yake ba. Wannan tozarcin har ina? Ji ta kamar ta juya ta yi komawarta, amma ta sani Ammi ba za ta ji daɗi ba, don yanzu ta yi ta mata huɗuba a kan kar ta yarda ta yi abin da zai sa mutane su tafi da ita a baki. Haka ta haƙura ta zagaya ɗayan ɓarin ta shiga. Sauran abokanan nasu kuma suka ɗauki ƙawayensu suka fara yin gaba. Kafin daga baya motocin amaren suka fara tafiya a jere cikin wani irin salo. Kallon shi Amra ta yi ta turo bakinta gaba ta ce, Allah da baka riƙo hannuna ba, da sai na haɗa ka da Dad. Ta yi magana tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi kawai Siraj ya yi, don har ga Allah ya ji ciwon abin da Abdulharis ya yi wa Hudriya. Dan dai ba yadda zai yi ne, sun fi kusa. Daga haka suka fara fira jefa-jifa. Abdulrashid da Abdulrahim kuwa sai da suka nemi yamutsa amaren don gabaki ɗaya sun rikita su da ƙamshinsu, musamman ma Abdulrahim. Tun da ya kama bakin Hanifa sai da ya tsotse ɗan jan bakin tas. Ganin yana nema ya wuce gona da iri ne ta kasa ta taka mishi birki. Abdulharis kuwa banda satar kallonta ba abin da yake yi. Ya kula da hawayen da take yi kuma har ga Allah ya ji ba daɗi. Dan shi sam ba ita yake wa tsaki ba, da waɗancan na mamazan yake yi, amma sai gashi ta mayar da abin kanta, don ya san shi ne abin da ya sa ta kuka. Sai dai kuma ba zai iya ba ta haƙuri ba don yana jin zafin yadda take nuna ba ta son shi. A haka ne har suka ƙarasa inda ake kamun. Masha Allah, an yi kamu lafiya an ƙare lafiya, waje ya ƙayatu sosai kuma an zubar da naira kamar ba a san ciwonsu ba. Misalin ƙarfe 8 aka gama, kowa ya kama gabansa. Washe gari aka yi Mother's Day, daga nan aka yi walima ran Juma'a kenan. Inda ran Asabar dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Abdulharis Ahmad Ɗanfillo and Hudriya Suleiman Ɗanfillo. Abdulrahim Kamal Ɗanfillo and Bilkisu Ibrahim Ɗanfillo. Abdulrashid Ibrahim Ɗanfillo da Hanifa Ahmad Ɗanfillo. A kan sadaki 100,000, masha Allah, sai fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan an gama ne aka ɗunguma aka je har garin su Dad ɗin Siraj, inda aka ɗaura auren Siraj da Amra. Inda daga nan aka dawo aka shiga shagalin biki ba kama hannun yaro.
Da dare an yi dinner, masha Allah, amare da angwaye sun sha kyau kamar ka sace suka gudu. Ƙarfe 9 aka tashi daga dinner, bayan sun dawo ne aka fara shirin kai amare. Cikin wata haɗaɗɗiyar lafaya aka shirya amaren bayan sun sanya wata atamfa super wadda dukkansu ta amshi fatar jikinsu, nan take suka fara ɗaukar ido. Wajen iyayensu aka kai su, nasiha sosai suka haɗa su da mazajen suka musu, wanda dukkansu sai da jikinsu ya yi sanyi kafin a wuce da su wajen Hajja. Hajja kam kuka ta ringa yi sosai don tunawa da Suleiman da Hafsatu. Yau ga shi an aurar da tilon 'yarsu amma ba sa nan. Nan dai ta shiga yi musu addu'ar zaman lafiya. Su ma amaren kukan suka fara yi ganin da gaske dai tafiya za su yi, da ƙyar aka samu suka saki juna. Kowacce aka sanya ta a mota aka nufi gidanta da ita. Da yake gidajen a jere suke a cikin unguwar Sama Road, gidaje ne na alfarma wanda aka narkar da uban dukiya a ciki. Na aka kai kowacce gidanta, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Sai ihu samarin ke yi suna hayaniya, a cike suke tab a harabar gidan nasu na su Dad suna jiran fitowar angwayen don sada su da gidajensu. A babban falon Hajja ma cike yake tab da mutane ba masakar sinke. Su Daddy ne da su Hajja, sai kuma gefe ɗaya Arɗo ne da Malam Yahaya tare da Malam Sani. Angwayen suna durƙushe a gabansu yayin da uwayen nasu ke musu nasiha mai ratsa jiki akan su ji tsoron Allah, su kula da amanar da aka ba su. Wanda duk nasihar da jan kunnen sun fi yawa ne akan Abdulharis. Inda Daddy ya ci gaba da cewa, Abdulharis, ina so ka sani Huduriya amana ce a wajenka, kar ka yarda ka ce za ka ci amanar da aka baka. Ka sani cewa yarinyar nan abin tausayi ce, ba ta da uwa ba ta da uba, wanda a yanzu kai ne uwarta kai ne ubanta. Ka sani sarai ba son ka take yi ba, ta yi mana biyayya ne kawai. Ba ta kulawa da nuna mata soyayya shine zai mantar da ita soyayyar waninka har ka sami shiga zuciyarta. Ka sani ita zuciya an yi ta ne da son mai kyautata mata, don haka ka ji tsoron Allah. Ka kula da yarinyar da ubanta ya ƙare rayuwar shi gabaki ɗaya wajen ganin ya inganta muku taku rayuwar. Haka dai Daddy ya ta musu nasiha kafin suka sallame su aka fito da su wajen da abokanansu suke jiran su. Siraj suka fara kaiwa gidan shi da ke unguwar Arkilla. Lokacin da suka je gidan 9 p.m. 'Yan kai amaryar duk sun watse sai ƙawayensu uku da suka tsaye tare da ita. Nan suka sayi baki kamar yadda al'ada ta tanada suka sallami 'yan matan. Yayin da wani abokin Siraj da ake cewa Salim ya kwashi 'yan matan da nufin maida su gida. Nan suka ajiye musu ledojin da suka shigo da su suka masu sallama suka tafi. Bayan sun gama yi musu shaƙiyanci irin na abokanan ango. Amra tana zaune a kan gado kanta rufe da wata shegiyar lafaya wadda ta dace da yanayin jikinta. Sai walwal take yi. Tsira mata ido Siraj yana ganin abin kamar a mafarki, yayin da kukan da take yi yake taɓa mishi zuciya. A hankali ya ƙarasa wajen da take ya zauna ya zuba mata ido baya ko ƙyaftawa, yayin da zuciyar shi take mishi saƙe-saƙe.
Abdulharis suka fara kaiwa, shi kam sam ya hana a shigar mishi ɗakin mata, a nan falo suka tsaya ya kasa ya tsare. Ƙiri-ƙiri ya hana su ganin amarya, haka suka fito daga fat ɗin suna mashi tsiya, ya ce i na ji dai shegu, ba wanda zai gane min mata dai. Bayan fitarsu ne suka fara raka Abdulrashid sannan Abdulrahim, nan ma dai ba su wani jima ba suka musu fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya. Suka shiga motocinsu suka bar unguwar. Daga Abdulrashid har Abdulrahim cike da zumuɗi suka ƙuƙƙulle gidan sannan suka nufi ɗakin amarensu cike da farin ciki da godiyar Allah. Me yasa kike kuka? Ko dai dama can ba sona kike yi ba Amra? Da alama dai dama can biyayya kawai kika yi. Na jima da sanin duk abin da kike yi ƙarfin hali ne kawai kike yi amma. Bai ƙarasa ba ta rufe mishi baki da hannunta tana girgiza mishi kai ta ce, ba haka ba ne Yaya Siraj, ina son ka sosai, wanda ni kaina ban san cewa ina son ka ba sai a wannan karan. Tabbas da na rasa ka da na yi babban rashi a rayuwata, wanda ba zan gane hakan ba sai bayan na rasa ka ɗin. Ina so ka sani Yaya Siraj, ina son ka, ina ƙaunar ka kuma zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Zan zauna da kai zama na amana, zan danƙa maka zuciyata da ma rayuwata baki ɗaya. Zan yi maka ladabi da biyayya, zan zamo mace ta gari a gare ka. Fatana shi ne ni ma ka so ni Yaya Siraj kamar yadda nake son ka. Ka yi ƙoƙari ko yaya ne ka cire tunanin Bestie a zuciyarka. Wannan zai sa na samu gurbi a cikin zuciyarka Yaya Siraj.
Wata irin runguma ya yi mata kamar zai maida ta ciki, tunda ta fara magana yake kallon ta.
Wani irin fitinannen kyau ya ga yau ta yi mishi, ga wani fitinannen ƙamshi da ke tashi a jikinta, wanda lokaci ɗaya ya ji tsigar jikin shi na tashi, ga wata azababbiyar buƙatar da yake ji. Lokaci ɗaya ta yi masa dirar mikiya. Lokacin da jikinsu ya haɗu kuwa sai da ya ja wani numfashi kafin ya ƙara ƙanƙame ta. Sun jima a haka ita tana shashsheƙar kuka yayin da shi kuma yake numfashi sama-sama, don tuni ya fara sakin layi. A hankali ya ji inin wani abu mai sanyi yana kwarara a zuciyar shi. Lokaci ɗaya wani ƙaton ƙololo da tunda aka ce an hana mishi wuduri ya yi mishi tsaye a maƙoshi. A hankali ya ji wannan ƙololon yana faɗawa har ya yi sakayo kamar ba shi ba. Kallon ta ya da idanun shi da suka fara lumshewa ya ce, kin yi sallah? Ɗaga mishi kanta ta yi alamar i, ya ce to tashi ki je ki watsa ruwa ki canza wannan kayan. Sun maki nauyi, sai ki zo ki ci abinci, na san baki ci komai ba. Ana kukan rabuwa da mom ko? Ya magana yana ɗage mata gira ɗaya alamar tsokana, murmushi kawai ta yi kafin ta tashi a hankali. Ta nufi bayi bayan ta cire rufayar da ke jikinta. Ya jima a falon yana tunanin ta yadda zai shiga ɗakin. Allah ya gani a matse yake da matar shi a yau. Amma shi kanshi ya sani ba zai iya tunkararta da wannan zancen ba. Ai sai ma ta ƙara raina shi akan wanda ta yi mashi a baya. Dan ya kula yanzu ta raina shi sosai, har cikin zuciyar shi yake jin sautin kukanta. Wannan ya sa ya shahada ya shiga ɗakin. Zaune take a kan gado fuskarta a rufe da babban mayafin da aka yafa mata. Ta ƙara ƙudundunewa a ciki sai aikin kuka take yi kamar za ta shiɗe. Abubuwa da yawa suka sanya ta kuka a wannan ranar, ciki kuwa har da tunawa da iyayenta. Tsaye yake a kanta yana ƙare mata kallo. Wani irin abu ya ji yana mashi yawo a duka sassan jikin shi. Wanda da ƙyar ya daure ya aro jarumta cikin muryar shi mai karsashi ya ce, ke lafiya kike ma mutane kuka haka kamar wadda aka yi wa mutuwa? Please ya isa haka, ni ba na son kuka. Kar ki zo ki hana min bacci a banza. Bayan hakan ma so kike kafin safe idonki ya kumbura, salon a ce na ci zalinki ko? To kar ki yarda na ƙara jin kukanki, kin ji na gaya miki. Yanzun ki tashi ki cire wannan kayan, ga wasu can a leda ki ɗauka ki sa, sannan ki zo ki ci abinci. Ba na son zama da yunwa, oya maza ki same ni a falo. Na ba ki minti 10. Daga haka ya sa kai ya fice. A zuciyar shi kuwa sai haushin kanshi yake ji akan me ba zai kwantar da kanshi ba ya kwashi gara kamar 'yan uwan shi. Dan ya san yau Allah kaɗai zai hana musu kaiwa ga matan nasu. Bayan shi ta bi da kallo cikin mayafinta, ta jima a haka tana kallon ƙofar ɗakin kafin ta sa hannu ta yaye babban mayafin da aka lulluɓe ta da shi. Lokaci ɗaya kyakkyawar fuskarta ta bayyana, duk da kukan da ta sha hakan bai hana kyawunta fitowa ba. Jikin nan nata da fuskarta sun yi limi-limi, sai wani sheƙi fatar ta ke yi kamar ta jariri sabuwar haihuwa. Lokaci ɗaya ta haɗe fuskarta kamar bata taɓa dariya ba, a zuciyarta ta ce tabbas idan na biye ta wannan mutumin sai ya saka min hawan jini tunda sam ba shi da zuciyar tausayi. To a kan me ma zan zauna ina mishi kuka? Wallahi daga yau ba zan sake yi mishi kuka ba. Kuma duk abin da ya min sai na rama. Ba dai ya takura ni ba, wallahi yanzun ni ce zan takura shi sai ya gane shayi ruwa ne. Wallahi sai na buwaye shi a cikin gidan nan. Zai ga ruwan iskanci wallahi. Daga haka ta yi tsaki ta nufi bayi. Bata jima ba ta fito daga bayin sannan ta cire kayan jikinta gabaki ɗaya. Sannan ta ɗauko rigar baccin da ya ajiye mata ta sanya. Rigar doguwa ce har ƙasa kuma ba laifi tana da kauri sosai sai dai ta bi jikinta sosai. Rigar ta mata kyau. Har ta juya da nufin fita a haka sai kuma ta ga sam ba za ta iya ba. Dawowa ta ta ɗauki wani zumbulelen hijabi ta sanya sannan ta nufi falon. Zuciyarta a ƙeƙashe da nufin yanka mishi rashin mutunci in har ya nemi takura mata. Tun daga nesa yake ƙare mata kallo, lokaci ɗaya zuciyarshi ta fara harbawa sakamakon ganin yadda take. Duk da ta sa ƙaton hijabi hakan bai hana bayyanar surarta ba. Wani wahalallen yawu ya haɗiye a zuciyarshi ya ce ashe dai yarinyar nan ta girma wallahi. Ni da nake zaton ko ƙirgen dangi ba ta gama ba. Amma ya aka yi ni sam ban taɓa lura ba? Wata zuciyar ta ce mashi ta ya za ka lura to bayan ko kallon arziki ba ta samu a wajenka? A dole kar girmanka ya faɗi. Har ta ƙaraso bai san ta ƙaraso ba. Ganin kallon ƙururar da yake mata ne ya sa ta yin wani shegen murmushi a zuciyarta, wanda ita kaɗai ta san ma'anar abinta. Ƙerere ta tsaya mishi a kai ta ce ga ni Abdulharis. Da sauri ya ɗago da kanshi ya kalle ta jin yadda ta kira shi a wani gadarance. Wai Abdulharis ba ko yaya. Haɗe fuska ya yi tamau kafin ya ce uban me kike min a ka? Oya, da Allah maza ki zo ki ci abinci salon ki zo yunwa ta kama ki a ce na ci amanar ki.
Ga mamakin shi murmushi kawai ta yi, sannan ta je ta kanta ta ɗauko ledar da ya shigo da ita ta koma gefe ta ajiye. Sannan ta juya ta nufi kicin, plate da cokali da ‘'yar ƙaramar wuƙa ta ɗauko, sai ƙaramin cup. Ta zo ta zauna sannan ta fara buɗe ledojin. Ɗayan ledar gasasshun kaji ne guda biyu manya-manya, ɗayar kuma wani gashin nama ne mai romo-romo ya ji albasa da haɗin kayan lambu. Nan fa ta zauna da kyau ta ɗauko naman ta zuba a plate ta sanya cokali ta fara danna abinta hankali kwance. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta ɗauko kwalin madarar Hollandia ta shanye tas. Sannan ta ɓalle murfin gorar ruwan faro, nan ma ta sha sosai. Sannan ta yi gyatsa ta miƙe tsaye tana faɗin alhamdulillah. Duk abin da take yi kallonta yake cike da mamaki da al'ajabi. Amarya a darenta na farko ta zage ta narki uban abinci haka a gaban ango, ba kunya ba tsoron Allah. Abin da wasu har sai an lallaɓa su sannan da ƙyar su ci abincin. Lallai to ko dai dan shi ta raina shi ne ya yi wa zuciyar shi wannan tambayar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.